Ya ce wallahi ni wallahi tsoron in je in tunkare ta nake da wannan magana. Sai dai in tsara mijinta shi kuma ya tsaro ta.
Gaskiya duk yadda za a yi ki tsara ta, saboda ni na fi so in ganki a gida.
To shi kenan, wallahi zan tsara su.
Eh?
Zan tsara su dukansu.
Haba, kaman ba 'yan boko ba, kin san 'yan boko sun iya tsari. Eh?
La ka ga wata jimina. Wanda Allah zo mu je mu gani.
Haba baby.
Gaskiya ni wallahi wata 2 gaskiya sun yi yawa.
Dan Allah dan Annabi, wannan alfarmar na roƙa ki. In na je na dawo kullum fa zan miki waya.
Haba.
Kullum zan dinga miki aiki na. Asali ma kullum ina browsing ina kallon fuska.
Da Allah yanzu fi sabilillah a ce har tsawon wata 2 ba ka nan.
To ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Na shi airport na je. Kun gane? Gida zan dawo ba wai
Je ka tafiya tsawon wannan kwanakin.
Je ka
sa.
Don Allah ka dawo da sauri.
Yanzu kuwa Allah da ba zan wuce minti 30 ba, eh.
In shiga gida? To in shiga in ƙyale.
Sai na dawo.
Ban san rabuwa da kai, ban san dalilin.
Da Allah. To Kai ko a gaske ma haka ne.
Ni kai na ba da san ai.
Sai dai ke kin ɗan abu.
Ai ko a gaske dama.
To mu je.
Zo mu tafi. Zo mu tafi. Ya tafi ne ba zai dawo ba.
Ba abu za ka sa ba. A'a. Kai nan.
Matata tana da problem. To amma da Allah da Annabi abin da nake so da ita duk wasu abubuwa.
Abba, I'll take care of her mana. Ai wannan abu ne da ya zame min dole.
Ai gaskiya ne. To shi yasa.
A habba da Allah fil na.
Kana saka ne shi.
A habba da Allah har da ta ka.
Alhaji, Alhaji. Allah bai ji daɗi yana tafiya na ku gaba da wannan su. Ta. Eh, Allah shi anya ya lafiya. Na every Sunday money don.
Dama mijin Anty Rukayya ne yake son in je in taya Anty Rukayya zama saboda wai in rinƙa ɗebe mata kewa shi ya yi tafiya.
To kin gaya ma antin naki?
Ina tsoron kan gaya muku don ban san me za ku ce ba. Wallahi ina tsoron in faɗa mata gaskiya.
Aisha! Aisha! Aisha!
Na'am.
Haba, me kike a ciki ne?
Lafiya haka kira?
Mutum ya dinga kira ya dinga kira, ki shige ciki kamar ki shige rami. Dawo daga nan.
Ni menene haka kake ta kwala min kira?
A Surayya ce ta zo da wata buƙata nata. To shi ta sami yanzu take mun bayani. To shi ta ta gaya miki, ta ce bata gaya miki ba saboda tana tsoron abin da zaki mata. To shi nake so in sanar da ke. A Bukar ne ya roki wani alfarma. Abokinsa ya yi tafiya. To shi da yake buƙatar Surayya ta je ta taya matarsa zama kafin ya dawo. Daga ya dawo za ta dawo insha Allah.
Ke dai ki ce kina so ki je ki zauna, ki tare ki zauna a gidan tunda saurayinki na gidan.
A wallahi ba haka ba ne, shi yasa dama na ƙi gaya miki cewa fa da ya dawo fa zan dawo gida.
Abin da ke damuna da ke kenan. Ko saboda Allah Aisha ba za ki ji abin da nake gaya miki ba? Hmm? Ina gaya miki yarinyar nan shi yasa take tsoron ki da yawa. Uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita. Ƙanwar ki ce. Amma wai magana za ta miki tana jin tsoron abin da ake mata. Ki ƙyale yarinyar ta je ta kwana nawa ne, in ya dawo ba sai ta dawo ba?
Tunda ka ce haka kuma ka amince, ni ba zan ce a'a ba, amma zan ja kunnenki, zan gargaɗe ki kar ki je ki sakankance ki karatu.
Da Allah ban da wasa da karatu ni kai da ba zan goyi bayan haka ba. Yawwa. Da Allah ki dinga dan sassauta mata.
Ka dinga yin wannan abu. Yarinyar nan in ba so kake ta lalace ba, hakan shine yafi ni a ganina.
To, amma ai ina so ki gane wani abin da ita yarinya tana da natsuwa. Akwai ta da natsuwa. Inda ba ta da natsuwa ni karan kai da ba za ki gani, amma ki bi ta a hankali.
Ana rubutawa a goshi ne natsuwa.
Ko ba a rubuta a goshi ba a.
Alhaji, Alhaji.
Baba shi ne du.
This cup na automatic.
Eh, yo ai ban ga yana motsawa ba.
Eh, to duka compound down aside small water, it's not automatic man. Alhaji.
Kai, ba wuce.
Eh, my pikin.
Ya za ka kawo kofi guda ɗaya ni kaɗai ka gani a nan?
A ni ba mutum ba ce.
If I exchange am.
Kai.
Okay, sorry. Sorry, I'll bring one.
Ka ɗau, eh.
I'll bring one. Hajiya. Hajiya. Ya bi ka je ka shi abinci ba.
Na ci abinci.
Ah, Hajiya, kai ka shi abinci hawa. Kai ka shi abinci hawa.
Kai, me kai ka?
Okay, sorry sir. Sorry. Sorry sir, sorry.
Me kike a nan? Ki zo ki ci abinci mana.
Ni na ci abinci.
Zan ƙara lemu.
Me kika ci?
Na ci abinci ɗazu.
Na ce ki zo ki ci abinci. Amma me yake damun yarinyar nan da rashin cin abinci?
Ni zan ƙara lemu.
Ina tambayan ki me yake damun yarinyar nan da rashin cin abinci?
Sai mijinta ya dawo za ta ci. Ƙara min lemu.
Ke haka za ta zama in ya mutu ta ma ta mutu. Ta Allah ya sauke.
Zan sha lemu.
Ah, ah, ah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me ya faru? Sannu, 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 me ya faru? Inna lillahi, bari in kira Abubakar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta?
Wallahi ban sani ba, kaga na shigo zan kwanta kawai na ganta za ta faɗi.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Allah ya sauke. Bari in kira likita.
To, sannu.
Sannu. Likita, na gode sosai wallahi. Ai wannan amana ce aka ban min. Kaga ya kamata na kula da ita. Wallahi.
To, a yanayin binciken da muka gudanar ba wani abu ne ke damunta ba illa yawan tunani da kuma rashin samun kwanciyar hankali. Wa'annan su ne.
Okay. Eh to ai abin da nake faɗa ma kenan, wato tafiyan da ya shi ta sa a ranta har yake damunta.
To, abin da nake ganin za a yi bisa shawara ta aikinmu, a samu masu ɗan ɗebe mata kewa ko daga lokaci zuwa lokaci ne don ta dinga ɗan samun relief haka.
To.
Idan daga baya sai mu san abin da ya kamata mu yi.
To na gode likita.
Na gode ni.
Na gode sosai.
Na gode.
Na gode.
Na gode.
Sai na zo office ko?
Okay.
Na gode.
Thank you.
Yawa. Sannu. Ya jikin naki? Ai baki ci abincin ba kuma. Ya kin koshi komai da na fita na bari haka na zontar da. Ya mutum zai zauna ba abinci?